Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dan uwa Malam Ibrahim Al-Shabab ya yi ƙoƙari gaskiya wurin jan hankalin mutane tun kafin a yi sallah. To kafin a fara an ɗan ta kai komo, akwai matsalolin da suke na karatu ne. Wani in yi ji ya kamata ya saurare su ne, ba matsaloli ba ne na tada jijiyar wuya. Akwai ɗaya daga cikin malaman kuma shugabanni, a Sheikh Aliyu Bunza, ya zo ya same ni kafin a yi sallah. So a jiya mun yi sallah a Mina, za a ga cewa lokacin da muka yi sallah a zahar, Mala Ɗau ya tashi ya ce a haɗa a zahar da la'asar ɗin. So wataƙila wasu abin ya zama musu baƙo, ba baƙo ba ne, saboda akwai malaman da suke ganin cewa ko da asali da annabi ya zo ya yi ƙasar bai haɗa sallah ba, ya yi azahar daban, la'asar daban, magariba daban, isha'i daban. To ya halatta kuma ana iya haɗa sallar azahar da la'asar ɗin, saboda wajahi cewa na matafi ya haɗa ta yi ƙasar kuma ya haɗa sallar azahar da kuma la'asar. Wannan na farko kenan. Abu na biyu shine akwai wasu da suka mun tambaya akan abin da ya shafi matsala ta dawafi, a wajen abin da ya shafi cewa ba za a yi dawafi ba sai da tsarki, la'akari da hadisin Abdullahi dan Abbas cewa an sanya wato dawafi kamar sallah yake ta fuskar tsarki, inna ma kawai shi dawafi ya halatta a yi magana a ciki. Malamai sun ba da amsoshi daban-daban dangane da wannan hadisin, ko da ya inganta. Sun ce tsarkin ya kasu biyu: akwai tsarki na hadasi, akwai tsarki na khabasi. Saboda abin da ake kafa hujja da shi ta ɓangaren Nana Aisha, da jinin al'ada ya zo mata, annabi ce mata ta aikata duk abin da mai aikin hajji ke yi, sai dai ba za ta yi ɗawafi a ɗakin Allah ba. Wannan sun ce hadasi ne wanda yake babba. Da haka sai suka ce mutumin da yake da janaba a jikin shi ko mace mai jinin al'ada, ba zai yiwu ba ta iya zuwa ta je ɗakin Allah ta ɗawafi don ba ta da tsarki. Amma tsarkin da ba irin wannan ba, mutum yana ɗawafi, watakila ya yi guda shida, saura ɗaya ya gama, sai tusa ta zo. To shin yanzu wannan ɗayan da ya rage dole sai ya ji yayo alwala ya dawo sannan zai cika shi, ko a'a, wannan hadasin ba zai hana shi ƙarasa ɗawafinsa na bakwai da ya rage ba? To wannan a shi ne mahallin saɓani na malamai. Saboda haka suna ganin sarki in dai irin wannan ne, a ce mutum tusa ta karye masa ko wani abu da yake da alaƙa wanda bayan gida ko kaza, wannan ba zai hana mutum ya ƙarasa ɗawafi ba in ya riga ya ƙarasa. Allah ya sa ana fahimta ta. So in mutum ya ji ya samu kansa watakila ya yi ɗawafi huɗu, ya yi biyar, saura ɗaya ya gama, sai rihi izo masa ba bisa ga zaɓinsa ba, ba yadda zai. Kun dai san yadda cunkoson gurin nan yake, musamman cikin kwanakin nan. A ce sai ka fito ka sake yin alola ka koma ka ƙarasa ɗayan, akwai mushakka ko babu? Akwai wahala. So wannan kenan. So yanzu muna da alaƙa da abu biyu yanzu da ni dai zan ja hankali a kan su. Abu na farko shine abin da yake da alaƙa da wunin yau. Sannan sai abu na biyu, abin da yake da alaƙa da kuma ainihin wato addu'ar da za a yi. Kamar yadda muka faɗa jiya, muka ce wunin Arfa yau kenan shine wunin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so gabaki ɗaya cikin wuninnukan da ake da su na duniya, kamar yadda Allah ya fi son daren Lailatul Qadari. Saboda babu wani wuri a doron ƙasa da yake tara ɗan adam wanda suke haɗuwa su sa kaya iri ɗaya, suna faɗa kalma iri ɗaya, kamar wannan fili na Arfa a yau ɗin nan: labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika.
Shi yasa naga wani malami yana cewa yana mamaki, wani lokaci zai ga mota ta wuce amma bai ji sautin wanda suke ɗaga murya da talbiya ba. Ita wannan kalmar da mutum zai dinga maimaitawa, gwargwadon inda sautinsa ya kai, da duwatsu da bishiyoyi da dukkan kowane irin nau'in halitta, gwargwadon shaidar da za su bayar a kansa a gaban Allah gobe alkiyama kenan. So wannan wuni yana da muhimmanci ƙwarar gasken gaske. Mun faɗa mun ce abu na biyu, Allah ya yi rantsuwa da shi a cikin jerin kwanaki guda 10 da Allah ya rantsuwa da su, ya ce wa layalin ashiri. Wannan wunin na tara shine wunin da ya fi kowane wuni ainihin wato a ciki. Sannan mun faɗa mun ce a cikin wannan wunin ne ake samun adadi na mutane da Allah subhanahu wa ta'ala yake ‘yanta su daga wuta. Wallahi babu arziki mafi girma bayan mutum ya ƙare rayuwarsa ya koma zuwa ga Allah irin Allah ya tsare ka daga shiga wuta. Shi yasa muke addu'a muna cewa rabbana innaka man tudkhilin nara, Allah duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaytahu, ka gama wulaƙanta shi. Ba wulakanci ga ɗan adam a je lahira Allah ya ce a tasa ƙiyan mutum gaba a kai shi wuta. Shi yasa ko ga daga cikin sifofin ibadar Rahman da Allah ya faɗa, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. Wanda addu'a suke suna ce Allah ka karkatar mana daga azabar jahannama. Yanzu ba azabar jahannama ba, ai yanzu nan inda muke akwai AC, AC nan bai yi sai da wuta. Lalla cikin mu nan waye yanzu za a zaro wayan NEPA negative da positive ɗinta a bashi a ce ya damƙe ta yayi awa ɗaya? Kai ba ko ranar nan yanzu aka je aka samu wani ɓangaren dutse ko suminti aka kwantar da mutum, aka ce ana buƙatar ya awa ɗaya a kwance a gurin, kai ka san akwai rigima, ballantana jahannama. To Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yanta daga ainihin wato wuta. Sannan wanda ya zo nan wato a za a zauna daga nan har lokacin da rana za ta faɗi. Sau rana ta faɗi mutum yana nan ko ya yi magariba ko bayan magariba ko dare ya shiga, duka yana da alaƙa da Arafa har sai lokacin da gari zai waye 10 ga wancan wata ɗin. Sannan kuma ana shagaltuwa da zikirin Allah a nan wajen da kaɗaita shi, wanda kalmar labbaika Allahumma labbaika ɗin ta shiga ciki, da kuma yin addu'a da ƙanƙan da kai zuwa ga Allah tare da ɗaga hannu. To maganan addu'a ne shine zan sake dawa in yi bayani, dan na san yana daga cikin abin da ya damu mutane. Kowa a nan gurin a ɗaiɗaikun mu adadin watakila mutanen da suka bashi saƙo suka ce da Allah ya saka su cikin addu'a, za ka ga ba za su kirgu ba. Sannan kuma kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa cewa ƙasar mu tana cike da matsalolin da in ba Allah ba ne ya shiga lamarin, kai dai ka san matsala ce da tafi ƙarfin kowane ɗan adam. Wanda ma Allah zai sa a yi amfani da shi ko a yi amfani da su don gyara lamarin, in ba taimakon Allah suka samu ba, gyaran yana da wahala. Domin masu gyara za ka ga kaɗan ne, amma maɓannata suna da yawa. Shine ɗabi'ar mutane. To da haka wannan yana daga ciki. So in mun gama zama a nan, idan rana ta faɗi, na san daga nan za a dinga shirye-shiryen tafiya Muzdalifa. Shine za a je a kwana a can. Muzdalifa ita ce mash'ar haram da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato faɗa. Da haka in an je Muzdalifa wajibi ne sai an kwana a wajen, kuma kuna ganin yadda yake a filin Allah. Shi yasa duk lokacin da muka samu kanmu irin wannan, babban abin da zaka dinga tunawa, generation na farko da suka fara yin addinin nan, jama'a, duk fa abin da muke ciki yanzu ba su da alaka da 1% shi na ni'ima a yanzu. Ga shi an kunna AC, amma jin kake kamar ba ta yi. Su lokacin wa ma ya san AC, wa ke tunanin AC? Wani ya zo a mota yana ta ƙorafi direba ya ƙi gudu. Wani ma a jirgin ƙasa ya zo.
Su kuma fa tafiya kilomita 400 da wani abu a ƙasa fa za a yi ta ba. A ƙasa za a je Makka, a ƙasa za a yi tsawafi, a yi sa'ayi, a dawo Minan nan, kuma bazansu da matansu. Shi yasa bi ta'akidi ba wanda zai buɗe baki ya zagi sahabban Annabi sai tsinanne wanda bai da rabo a gaban Allah. Kuma Allah ya jarraba al'umman nan, akwai waɗanda su ne ita ce aqidar su, mutum ya buɗe baki ya zagawa Annabi abokanai, ta yadda duk inda ka ga addini a doron ƙasa bayan Annabi ya bar duniya, wala wanda suka yi aiki wajen ɗaukan addinin su kai waɗannan mutanen ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa ulaika ashabun nabi wa hizbuhu, wayannan su ne ɗaliban Annabi, su ne jama'arsa. Walaulahum, ba dan su ba, ma kana fil ardi muslimu, da duk inda kaga musulmi yana musulunci a duniya, wala da bai musuluncin ba. Haka suka haƙura da komai nasu da wahalar da ta yanayin da ake ciki yanzu, suka ba da kuɗinsu da lokacinsu da ransu don su kai wa al'umma addini inda addinin bai kai ba. To da haka lokacin wato kwana yakan fara daga sanda rana ta yi gurubi, shine ta faɗi ranar Arfa, har zuwa lokacin da rana za ta ɓullo gobe kenan. Da haka duk mutumin da bai je Muzdalifa ba, wato a fatahu luqufu biha, fa in kana li uzri, in ya zamanto saboda uzuri ne yasa mutum gobe bai iya zuwa yau idan rana ta faɗi ba Muzdalifa ya kwana, to malamai sun ce babu komai a kansa. Amma in babu uzuri, haka kawai yake zuwa da gangan, to a nan ne suka yi maganin cewa dole jini zai biyo baya, sai ya yanka wani abu saboda wannan. Sannan an sunnanta ga wanda ya je a can Muzdalifa zai sallar magariba da isha'i farkon zuwansa idan ya je, farkon abin da za a fara yi kenan. Sannan jam'an wa kasaran, su ma a can za a haɗa sallar magariba da isha'i. Mun san cewa magariba ba a ƙasarun ta, isha'i ce ake mayar da ita ta koma ainihin wato raka'a biyu. Sannan an sannanta wato an yi fi da ila Minan qabla an tatlu ash-shamsu, a gangara zuwa Mina kafin rana ta bullo. Daga lokacin da aka yi sallar asuba shine za a je a yi jifan jamra. To ya halatta ga waɗanda yake masu rauni ne da wanda suke ƙarƙashin hukuncinsu, kamar mata da ire-irensu, su suna iya tashi daga sulusul akhiri min al-layl, 1/3 na dare, su fara yi gaba. In akwai dattijai wanda ƙarfin ya ja da mata, idan dare ya zama 1/3 ana iya tura su su gaba. Amma wanda yake lafiyar su lau, ba matsala, to mafi alheri shine su haƙuri su jira su sallar asuba. Bayan sallar asuba gari ya ɗan fara abin nan, sannan sai a fara gangarewa. Jama'a, ibada aka zo yi. Idan ana so a yi addini fa a karɓa fa, yadda Annabi ya tsara a yi haka za a yi, ba fa yadda mutane suke so ba. Saboda na ga wani lokaci abin da aka ga ana gaggawa wuta wuta, ba magana ba ce ta cewa wai haka Annabi ya tsara, a'a, kawai wani lokaci za ka ga mutane maslahohin kansu suke kallo. In ko ya zamanto haka ne, akwai matsala. Shi a babu na lalura in ta kama daban, saboda a shari'a akwai abin da yakan halatta saboda uzuri na lalura wanda in babu shi wannan bai ainihin wato halatta ba. So wannan su ne abin da suke da alaƙa da aikin da za a yi daga zaman yau ɗin nan Arafa zuwa aji a kwana a Muzdalifa gobe 10 ainihin wato ga wata kenan. Da haka gobe 10 ga wata idan an je an kwana a Muzdalifa, wanda ya je gurin nan ya san cewa filin Allah ne ake kwana fetal. Duk da za ka ga hukumomin ƙasar nan suna ƙoƙari, wanda ya taho bara watakila zai ga tsarin na bana ba haka yake ba. An yi ƙoƙarin canza wasu abubuwa. Ni dai ban zo ba bara, alaga ta malam ka zo bara ko tsarin ba haka yake ba. To haka ma an aje disko, ba raba disko, kaga ba raba disko, an sa kafe a gurin a Muzdalifa, filin Allah ne. Ɗaya daga cikin hikimar za ku ga cewa kowa da kowa.
Ya zo ya kwana a filin Allah fetal, saboda an yi nufin ba ana ce maka alkiyama za a tashi ba ba riga ba wando, to ba za a fara saka ka kwanta a Muzdalifa daga kai sai farin kaya, duk an zama iri. Idan ka gane a alkiyama da aka ce za a tashi ba riga ba wando, abinda Bahaushe ke cewa ba nasaba ba dangi, sai dai abinda ake cewa gaskiya da gaskiya malam ya sai malam, abinda za a yi wato kenan. Shi yasa Allah yake wala qad ji'tumuna furada, kun zo mana ɗaya bayan ɗaya, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku farkon lokaci. Ba wanda ya zo wa duniyan nan daga cikin mamarsa da riga da wando, duk wanda ka gan shi tsirara ya to wallahi sai da ya zo duniya ne nan sana aka nemi kaya aka bashi. To baka isa ka tashi ka je gaban Allah ba da wani abu dan a nuna maka kai ba kowa bane a wajen Allah sai idan bin sa kai. Shi yasa na sha faɗa nake cewa abin da fa zai sa Allah ya raga maka tsakanin kai da shi ɗaya ne kawai, shine kai bawan shi. Banda wannan wala ba wani wanda yake da wata alaka da Allah. Duk dalilin da ke sa wani ya raga mu wani dan wani, sai Allah ya cire ma kansa wannan. Bai da mata, bai da aboki, bai da uwa, bai da uba, bai da ƙani, bai da wa. Ba su bane dalilan da ke sa a raga ma dan wani dan wani. Sai ya haɗe ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa in Allah ya tsaya da alkiyama zai zo gaban Allah ya tsaya yana matsayin bawa ne kawai. In ba wannan ba baka da wata alaka da Allah. In ka ga ya raga maka to saboda wannan ya raga maka, amma ban da wannan ba wani wanda yake da wata alaka da shi da ta wuce wannan. Su wannan shine da haka ranar 10 ga wata na Zulhijja, wato a yana daga cikin kwanaki guda uku na kwanakin aikin hajji. Shine ranar da ake faɗa wanda Allah ya ce yawmal hajjil akbari, ranar aikin hajji babba, wanda in an kwana a Mina a Muzdalifa kai za a gangara za a je a yi jifa. A cikin sa ne tushra'u mu'zamu muhimmati a amalil hajji wa manasikihi, aka shar'anta mafi muhimmancin ababen da suke da alaka da ibada na aikin hajji. Ababen da suke da alaka da ibada na aikin hajji a gobe akwai wato ramil jamratul aqaba, wato jifa na jamra babba, sannan akwai soki hadaya, sannan akwai aski ko taqsiri, sannan akwai tawaful ibada, sannan da ifada da kuma sa'ayi na aikin hajji liman lam wato yakun qad sa'a, ga wanda bai riga yayi sa'ayin ba. Shine muka ce a gobe ya halatta ana iya samun taqdimi da ta'khiri akan wasu abubuwa. Muna maimaitawa, in Allah ya kai mu gobe, wanda za su iya zuwa Makka bayan an gangara an jefi jamra babba, za su taki ta, za su ja zuga su yi Makka, su je su yi dawafi, shine dawaful ifada, su je su yi sa'ayi, su dawo su yi aiki aski. Dama maganan ita hadaya kowa ya sani, mafi yawanci bayarwa ake a yanka. Ya za a yi sai dai ka ji labari an yanka, shikenan, ko ba gaskiya ba? To an gama wannan, mutum ya gama aikin hajji gaba ki shine at-tahallul kabir ko al-akbar. Idan mutum ba zai iya ba a gobe, idan an yi ne, in an je an yi jifan jamra babba, to yana iya neman ina ne masauki, ya je ya sa a yi masa aski, sai ya cire ihramin, sai ya sa kayansa na gida. In ya gangara Makka, ya je ya dawafi ya sa'ayi, shikenan ya gama aikin hajji gaba ɗaya. Saboda yanzu ya rage wa mutum, yana da zaɓin wanne zai yi. In kaga wani bai ji ba ya yi zaman shi a gobe, kakkace dan me. In kaga wani kuma shi Allah ya hore mai ƙarfi, zai iya tattakawa ya ji Makka a gobe ya dawo, shikenan sai ka masa fatan alheri. Ba abu bane na rigima da tada jijiyar wuya. Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe da nake so in faɗa, abin da muke da alaƙa da shi shine addu'a. Addu'a ibada ce mai zaman kanta ita kanta.
Hadisai da dama sun zo da ayoyin Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ne ya shele ilanin cewa qala rabbukum ud'uni, ni ne ubangijinku, ku roƙe ni zan ba ku. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya ce a nema zai bayar, saboda yana da abin da zai bayar ɗin, taskar Allah cike take. Shi kuma ɗan adam dama Allah ya ce ya qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi idan la amsakum khashiyatal infaqi. Duk taskokin nan na Allah, wallahi da ɗan adam ne ya mallake su, sai kaga yana jin tsoron ciyarwa, dan yana ganin kamar idan ya bayar karewa zai. Allah sai ya ce wa kana al-insanu qatura. Dama mutum yana da muguwar bakar ruwa, shine katura. Kai daga jin katura ka san cewa akwai matsala, ko baka san larabci ba kaji an ce katura, to ka san cewa akwai matsala. To yan uwa, a gurguje abinda malamai suke magana, akwai abin da ya shafi adabu na yin addu'a din. Abu na farko, addu'a tana buƙatar ikhlasi. Sanda za ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ya zamanto ita kanta addu'a dan Allah za ka yi ta, ba dan riya ba. Shine abu na farko. Sana abu na biyu, addu'a tana buƙatar sanda za ka fara ta, shine ka fara ta da wani yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan da godiya da jinjina masa, sannan ka biyo addu'ar taka da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan ka gama addu'ar kuma, idan da son samu ne, ka cike ta kuma da yi wa Annabi salati. Shine Alfazazi yake faɗa cewa bihi yuktamu dhikrul jamil wa yubda. Duk wani abu mai kyau, bayan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala za a yi, zaka ga sai an fara shi da salati ga Annabi Muhammad, sannan kuma in an gama sai a cike shi da salatin manzon Allah. Saboda ka yi wa Annabi salati a babin addu'a sanda za a nemi wani abu a gurin Allah na daga cikin asbab ɗin da ke sa in kai addu'a Allah ya karɓa. Abu na uku shine sanda za ka yi addu'a ana buƙatan aljazamu, wato yanke da kuma yaƙini wajen addu'ar. Ma'ana wanda kake roƙa ya ce ka roƙa, in ya ga dama ai ya san buƙatar da ke cikin zuciyarka tun kafin ma ka roƙa ɗin. Kafirai ne suka haɗu ana tattaunawa, sai suka ce a ɗanye ƙasa-ƙasa da murya, kun san Allah Muhammadu ji ne da shi. Suna gama magana, Allah ya turo wahayi ya ce a faɗa musu wa asirru qawlakum aw jaharu bi, ko ku bayyana maganan ko ku ɓoye. Allah ya ce innahu alimun bi dhati sudur. Abin da ma ke cikin ƙirji kafin bakin ya faɗa, Allah ya ce ya san da shi. Shi yasa ya ce wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Yanzu nan gurin duk abin da zuciyar kowa ke sakawa kafin bakin ma ya faɗa, shi Allah yana sane da shi. Amma kasancewarsa Allah ɗin, isassa ta kai ga shi yasa aka bautar da mutane, aka ce kuma ɗin sai ka nema, sai ya zamanto sa ka nema ɗin shi ma wani nau'i ne na ibada. To ka samu yaƙini da tabbas lokacin da kake addu'a ce abin da fa nake neman Allah ɗin nan ya mun fa, tabbas Allah zai mun. Abu na huɗu, ana buƙatan al'ilha. Mai al'ilha? Na cewa wajen addu'a. Karka ce to ai na yi na yi na yi na yi, tunda ka yi to shi kai wallahi yau shekara kaza kenan kana yi, billahi lazi ka daina. Ba a yi ma Allah haka. Yanzu bari ba ku misali. Mun je tare da Malam Da'u da Malam Ibrahim Al-Shabab. Mahaifiyata ta zo aikin haji, ta ce tun da shekarunta na yarinta take roƙon Allah ya kawo dama ta je aikin haji, amma Allah bai kawo ba sai ne. So za ku ga malamai suna magana lokacin da Annabi Musa, Fir'auna ya matsa musu. Allah ya ce wa qala Musa rabbana innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Da suka yi wannan addu'ar, Allah ya ce qala qad ujibat da'awatukum fastaqima, na karɓa addu'ar ku, ku tsayu, wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun. An ce tsakanin addu'a bayan Allah ya ce ya karɓa da saukar da ijaba sai da aka ɗauki lokaci, saboda shi ɗan adam Ɗabi'arsa akwai at-ta'jilu, gaggawa. Haka wani lokaci ko bala'i ne cewa yake a kawo shi yanzu yanzu. Wa yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggawan cewa Allah ya kawo azaba yanzu. Saboda haka in wani ne ya zalunce ka, idan ka ɗaga hannu kai addu'a ka ce Allah ka kakkaryewa da ɗan adam a ɗabi'arsa so yake da ya fita waje ya ga gashi nan an kakkarya min shi. To shi Allah subhanahu wata'ala ba haka lamarin sai kai ba. To ana buƙatar lokacin da za mu ɗaga hannu mu addu'a akan wani abu, a samu abin da ake ce masa al-ilha'u, na cewa wajen addu'a ɗin. Sana abu na biyar, halatto da zuciya ɗin wajen addu'a. Kar ya zamanto ka zo kana bakwai, duk abin da ka san Allah ne kaɗai ke, to kakkan neme shi a wajen wani, ka neme shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kawai. Sana abu na gaba bayan wannan shi ba a so lokacin da za ka ɗaga hannu ka addu'a, ka yi mummunan addu'a ga iyalanka ko dukiyarka ko ‘ya'yanka ko a kankin kanka. Ba a so, don akwai waɗanda za ka ga sukan yi wannan ɗin. Sana abu na wato a tara, akwai abin da ya shafi sassauta sauti tsakanin wani lokaci bayyanawa da ɓoyewa, sai dai inda shari'a ta ce lallai ana buƙatar sai an bayyana ɗin. Sannan yana daga cikin dalilan da ke sa a yi addu'a, in ka zo ka yi itirafi, ka tabbatarwa da Allah subhanahu wa ta'ala cewa kai mai zunubi ne, kai mai kurakurai ne. Kun gana cikin dalilin da yasa Najeriya ya zamanto gyaranta sai dai Allah ya shiga lamarin, ba wanda ya yadda shi mai laifi ne. Kowa tura laifin yake, a ce laifin suwane ne, a ce laifin suwane ne, a ce laifin suwane ne. Duk yadda wani ɗan adam ya shiga ni'ima a rayuwarsa, na rantse da Allah bai kai wanda ya shiga aljanna ya fita daga cikinta ba. Manzo Allah ya faɗa cewa lokacin da Allah ya tashi gina aljanna, bayan da aka duba aka yi sobe ina ya dace a gina ta, bulan da aka tashi za a gina aljanna da shi, annabi ya ce labinatan min fidda wa labinatan min zahab, bulan zinari ne da bulan azurfa. Sannan aka ɗauko bulan zinari aka ajiye da azurfa, simintin fa da ake ginin da shi shine almiski. Sannan turɓayar gidan zafaran ne. Sannan ƙananan tsakuwan da aka zo aka zuba a gidan lu'ulu'u ne. Shi yasa da Allah ya ce wa aljanna takallami, i magana, da za ta yi magana sai ta ce qad aflahal mu'minuna. Sannan a ciki ga mata. Shi yasa a suratul waqi'a da Allah ya dinga korowa akwai kaza na 'ya'yan itace, kawai sai aka ga cewa in aka tsaya aka yi ta lissafi za a ɓata lokaci, kawai sai aka ce maka wa hatan kasira, akwai 'ya'yan marmari da yawa. Annabi Muhammad ya taɓa zuwa yana salatul kusufi, da yana salatul kusufi kawai sai aka ga yayi gaba, sabai sai suka bi shi, sai suka yi gaba, ya dawo baya, sai suka dawo baya. Da aka gama sallah suka ce mun ga kana sallah kaya gaba, mu ma sai suka bi ka. Sai manzon Allah yake ce musu an nuna mun aljanna da ni'imomin ta ne. Yace fara'aitu fiha unqulan, sai na ga wani hantsa dumbuje na dan inabi. Yace lokacin da kuka ga na yi gaba, na kai sura ne, ina so in cafko ƙwaya ɗaya in hauro da shi duniya, sai aka janye shi. Annabi ya ce wallahi da na samu na hauro da ƙwaya ɗaya duniya, da kun dinga ci har duniya ta ƙare, wannan ƙwaya ɗayan ba zai ƙare ba. Wannan gidan ne fa aka zaunar da Annabi Adam da ya laifi aka ce ya fita ya zo ƙasa, kuma dama can da aka zaunar da shi sai da Allah ya ce masa inna laka alla taju'a fiha, nan ba za ka ji yunwa ba, wala ta'ara, ba za ka yi tsiraici ba, wa annaka la tazma'u fiha, ba maganan za ka ji kishi, wala tadha, ba maganan wai za ka shiga rana da hantsi kana fafutukar ya za ka yi. Amma daga ƙarshe da Allah ya fitar da Annabi Adamu daga aljanna, hanya ta farko ta warware matsalar ikirafi yayi, tabbatarwa da Allah cewa ya ma Allah kuskure, shine qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To daga cikin abin da za mu dinga yi in mun zo addu'a, lallai mu kaskanta a gaban Allah wajen tabbatar da cewa mu masu laifuka ne, Mu masu kurakurai ne, sannan da kuma tabbatar wa Allah akan abin da ya yi mana na ni'ima da godiya a kansa. Ranar nan na faɗa nake cewa ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam ba za ta ƙirgu ba. Da za a dogara da ɗan tsagwaron zunzurutun ibadar da muka yi da ita za a samu aljanna, billahi allazi la ilaha illa ba wanda ya cancanta Allah ya sa shi aljanna dan ibadar da yi. Sau da mun ce in daga ran da mamarka ta haife ka za ka zo duniya kai shekara 100, daga ranar ka fara sallah, in dai sallah ce ta farilla za ka yi har ka bar duniya a shekara 100, raka'a 600,000 da yan kai za ka yi. To raka'a 600,000 da yan kan nan ko ni'imar ido ba za ta biya ba, amma haka Allah zai biya ɗan adam aljanna. To yana daga ciki shi wato ƙanƙan da kai da kuma halatto da Allah da kwaɗayin abin da ke gurin Allah na rahama da jin tsoron abin da ke ciki. Sannan malamai sun faɗa daga ciki abin da ke sa a karɓi addu'a ladabin shi in ka san kayan wani ba daidai ba, abu yana da alaƙa da haƙƙin shi, kana da dama to ka mayar masa da haƙƙin, ko da ta hanyar cewa in abu ne ka san ka taɓa mutuncin suka ce to wani ya haƙuri. Sannan akwai fuskantar alƙibla lokacin da mutum zai addu'a, sannan akwai kuma ɗaga hannu a wajen addu'a, sannan akwai alwala in ya samu, in bai samu ba shi kenan. Sannan kuma kada a yi ta'addanci wajen addu'a. Da mun ce ta'addanci wajen addu'a, babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai da iko a kan shi, babu abin da Allah ba zai iya ba. Yanzu duk mutumin da ya zo ya ce yana so Allah ya ɗauke nan ƙasan nan Saudiya ya mai da ita Najeriya, a ɗauko Najeriya a dawo da ita nan, da Allah, Allah zai iya ko ba zai iya ba? Amma wannan yin wannan ta'addanci ne, bai kamata mutum ya wannan addu'ar ba. To ba a son ta'addanci wajen addu'a. Sannan yana daga ciki shine yin tawassuli da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa masu kyau, ko kuma da yin tawassuli da wani aiki da ka gabatar ko anan, ko wata sadaka ce ka ɗauka ka ba wani mutum a koyi wanda ba wanda ya sani daga kai sai shi. To lokacin da kake yin addu'a a nan, kana da dama ka ce Allah dan taimakon da na yi wani a matsayin aiki mai kyau, Allah ina da buƙata a gurinka iri kaza, Allah ka biya min wannan buƙatar. Ko sunayen Allah, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin aziz al-jabbar al-mutakabbir. To karanta irin waɗannan sunayen mutum ya kamun kafa da su yana neman abu a gurin Allah, yana cikin dalilan da ke sa a karɓa addu'ar ainihin wato mutum. Sannan ko kuma abin da yanzu sashen mu yake nema ga sashe, da kamar da na faɗa na ce duk wanda ke gurin nan wallahi zai yi wahala ka samu wani wanda wani bai bashi sako ba ya ce dan Allah ka sa ni cikin addu'a da yawa. Saboda haka muna shaida ma duk wanda suka roƙe mu addu'a, duk abin da suke da shi na buƙata a gurin Allah, Allah ka yi musu, Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka biya mana bukatunmu. Sannan yana daga ciki shine malamai suka ce zamanto abincin mutum da abin da zai sha da abin da zai saka ya zamanto halal ne, yana daga ciki. Sannan a wa'annan kaɗan daga ciki kenan. To a gurguje, a wannan wuni na yau, daga yanzu ɗin nan har zuwa rana ta faɗi ko kuma dare wanda ke ciki, duk mutumin da yake da wata buƙata a gurin Allah to ya dage ta neman ta. Annabi ya tabbatar da cewa yana daga cikin guraren da ake karɓan addu'a in mutum ya yi. Da haka wasu zan faɗe su a gurguje, saboda ko ba don saboda nan ba. Na farko akwai Lailatul Qadri, wanda Allah ya sa Ramadani ya zo ya ci karo da Lailatul Qadri, dan a ciki ake yin budget na shekara. In aka tashi yin budget baka, kaga sai da hali. To annabi ya tabbatar da cewa daren Lailatul Qadri Allah yana karɓan addu'a. Na biyu akwai wato a sulusul akhiri min al-layli, lokacin da duk 1 over 3 na dare ya rage, to yana daga cikin guraren da ake karɓan addu'a. Sannan tsakanin kiran sallah da iqama yana daga cikin guraren da ake karɓa addu'a. Idan ka ji mai kiran sallah ya fara, duk abin da yake faɗa ka bi shi.
Sai an zo hayya ala sala ka ce la haula wala quwwata illa billah, hayya ala fala. Domin mutane wallahi da sun san ma'anar abin da ita kanta sallah take da shi, da kiran sallah, da irin magiya da matakin da process ɗin da ake bi kafin a zo a yi sallah, to da sai a hankali. Wanda ba mamaki in an samu dama a yi bayani a wata jalsa ɗin. Idan an ce hayya ala sala, dalilin da yasa ake cewa la haula wala quwwata illa billah. In an ce hayya ala fala, mai kiran sallah in ya ce hayya ala sala, abin da yake nufi shine ku gaggawa ku taho sallah. Hayya ala fala shine ku gaggawa ku taho zuwa ga babban rabo. To tsara wa'annan sallolin guda biyar, wala in ba samun wato taimako kai daga wajen Allah ba, ba za ka iya ba. Shi yasa sai aka ce mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah. To in za ka iya, duk sanda ka ji ana kiran sallah, bayan ka bi mai kiran sallah an karanta abin da ake karantawa, in za ka iya haƙuri daga gama kiran sallah kai ta addu'a har lokacin da za a yi iƙama. Annabi ya tabbatar da cewa addu'ar da mutum ya yi tsakanin kiran sallah zuwa iƙama, babu yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da wannan addu'ar ya ƙi kansa. Wannan yana daga cikin guraren da ake karɓan addu'a. Sannan yana daga ciki a lokacin da ruwan sama yake sauka, yana daga cikin guraren da ake karɓan ainihin wato addu'a. Sannan yana daga cikin guri mafi muhimmanci da ya kamata mutane su ba shi kulawa, sawa'un a nan ƙasar ko ba a nan ƙasar ba, lokacin da mutum yake cikin sujjada. Kusan yana daga cikin gurare, babu wani guri da ɗan adam ya fi kusa da Allah ta hanyar ya faɗa masa buƙatunsa kamar cikin sujjada. Shi yasa za ku ga lokacin da aka matsawa annabi, Allah ya ce masa kalla la tuqih wasjud waqtarib. Da aka iktaraba, kusancin ya kai kusanci. Su in mutum yana da addu'a, sanda duk ya ɗauki goshinsa ya sa a ƙasa, to ya ci gaba da faɗa ma Allah subhanahu wa ta'ala buƙatar da yake da shi. Yana daga cikin guraren da ake karɓan ainihin wato addu'a. Sannan lokacin da mutum zai sha ruwan Zamzam, annabi ya faɗi cewa ruwan Zamzam ruwa ne duk abin da aka sha saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala yana biyan buƙata. Muna faɗar wannan ne, wannan duka magana ce da ta tabbata daga Annabi Muhammad. Ba wani malami ba ne ya zauna ya ce bari ya ba da laƙani, bari ya ba da asiri. A'a, wannan magana ce daga bakin wanda ma yantiqu anil hawa, bai magana ta son zuciya, in ya faɗi magana wahayi ne daga gurinsa. Sannan lokacin da mutum ya farka daga bacci da daddare, kana farkawa in kai addu'a, yana daga ciki guraren da ake yin addu'a. To daga ciki guraren da in an yi addu'a Allah yake karɓa shine du'a yawmi Arafa fi Arafa, addu'ar ranar Arafa a filin Arafa ɗin nan yana daga cikin guraren da ake yin addu'a Allah ya karɓa. Daga cikin dalilan da ke sa in kai addu'a kuma a karɓa shine akwai du'a'ul muslim li akhihi muslim, addu'ar musulmi ga ɗan uwansa musulmi bi zahril ghaibi, a lokacin da musulmin bai nan. Da haka yanzu duk wani mutum da ya ce dan Allah ka mun addu'a, sai ka tsaya kana masa addu'a, to za a ajiye mala'ika yana maka addu'a ta alkhairi irin yadda kake roƙon ma wani Allah. Magana ta ƙarshe, gaskiya na lura na ja lokaci, kuma ga da Malam Da'u ya kamata ya ce wani abu. Malam Al-Shabab, duk da na ga ya koma baya, a karmakan lawo, ka ji tsoron Allah ka dawo gaba dan ka ce wani abu, tunda ina ganin daga wannan ba za mu ƙara magana ba. Daga nan in an tashi shikenan, kowa nafsi nafsi zai ci gaba da yi. Magana ta ƙarshe da zan yi shine, ayyuhal jama'a, magana ta ƙarshe da zan yi, a dan Allah duk wanda ya halarci wannan guri, daga cikin abin da muke roƙonsa dan Allah ya saka Sanata Shehu Buba a cikin addu'arsa ta alkhairi da zai. Wannan abu ne da a yanzu Malam Ibrahim Al-Shabab ya gama wata magana, yake cewa mu daga cikin abin da muka saba da shi shine fata na tsiya. Ke sa abin da ba za ka taɓa ji a nan ƙasar ba, la a social media, la a wajen karatuttukan su, La a wajen mumbarorinsu ba za ka taɓa jin wani mutum yana wata mummunan addu'a ga shugabanninsu ba. Domin kuma mun saba. Saboda haka dan Allah muna roƙo ga duk mutumin da yake gurin nan da wanda muryarsa saƙon zai kai masa, daga cikin abin da muke roƙa dan Allah kada a manta shi, wato distinguished senator, a cikin addu'a, saboda ya cancanta wallahi. Tsayuwar shugabanni akan daidai shi ke sa al'umma ta zauna daidai, kaucewar ta shi ke sa al'umma ta samu matsala. Saboda wannan ita ce magana ta ƙarshe da za mu yi. Muna roƙo cewa jama'a dan Allah a taimake shi da addu'a, abin duk da ya sa gaba na alkhairi Allah ya tabbatar masa da shi. Allah ya riko da hannunsa, Allah ya ɗora shi akan dalili. Akar makallahu, ka ƙara ko da kalmomi guda biyu ne. Al-shabab, na ga ka aka ka riga ka ba addu'a ku. To maimakon ka bari tukunna a yi al'akal tukunna daga baya sai abin nan ya biyo ba. So muna roƙon Allah bi asma'ihi husna wa sifatihi ula, kowa buƙatar sa da yake da ita ta alkhairi a gurin Allah, Allah ka biya masa. Abin da muke jin tsoro na shari, Allah ka raba mu da shi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. Waɗannan fitintinu da rigingimu da suke faruwa a ƙasashen mu, Allah ka kawo mana ƙarshen su don tsarkin sunayensa. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya sa a koma lafiya. Allah kuma ka sami a hajjil mabrur wanda annabi ya ce laysa lahu jazaa'un illa janna. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ina aiki kana ɗaya kawai zan yi cikin maganganun da Allah idan an gama cin abinci. Dama ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Allah ya bamu dama mun zo wannan wajen. Daga daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallar azhar da la'asar a wannan waje, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari cewa kamar da hadisi yake cikin sunan, Allah subhanahu wataala yakan sauko wannan saman da kake ganin ta, tsakaninka da wannan saman da kake gani tafiya shekara 500 ce. Amma Allah subhanahu wataala yakan sauko a irin wannan ranar wanda banda wannan rana babu ranar da yake saukowa. Zai sauko, Allah subhanahu wataala ya kalli bayinsa ya faɗa wa mala'iku, waɗannan bayin nawa, ma za arada haula, wai me suke so ne? Allah subhanahu wataala idan ya tambaye mala'iku sai su ce, ya Allah, ya kafi mu sani. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, inni ushidukum, ni ina shaida muku, anni qad ghafartu lahum, na gafarta musu. Muna da wannan damar. Kuɗin da aka kashe ka zo nan wajen sama da miliyan 7 ne ba, ko in ce miliyan 7 zuwa sama. To ya za ka yi ka kashe irin wannan kuɗin ka zo irin wannan wajen? Wani daga ya gama cin abincin nan kwanciya zai yi, wani zai kama ya ta yawo. Dan Allah ka taimaki kanka, ka taimaki ƙasarka, ka taimaki ƴan uwanka, ka sanya su a cikin addu'a. Kamar yadda kuka ji hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim 2732, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayin da bawa yake wa ɗan uwansa addu'a, mala'ika zai ce wa laka bi mithil, kai ma irin wannan abin da ka roƙa wancan Allah ya baka. Mala'ikun Allah suna faɗan haka, Allah subhanahu wataala zai amsa. To don haka mu yi ƙoƙari, dan Allah mu yi ƙoƙari mu yawaita wannan. Sannan akwai hadisi cikin sunan na At-Tirmidhi 3585, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Manzo sallallahu alaihi wasallam yace mafificin abin da na faɗa ni da annabawa da suka zo kafin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah kai mai iko ne a dukkan komai, duk abin da kake tunani na koman komai Allah yana da iko a kai. Abin da baka taba tunani Allah subhanahu wataala kana ganin kaman ba zai yi a wajen Allah mai yiwuwa ne. Shi ya sanya wa huwa ala kulli shay'in qadir, annahu ala kulli shay'in qadir, fa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya zo kala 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 kusan guda biyar zuwa shida, kala daban-daban Allah yake kawowa don ya nuna muku cewa fa babu abin da ya gagare shi. Akwai wani abin mamaki da ya faru. Annabi Suleiman alaihi salam ya fito wata rana, ya zo bakin kogi, kawai sai ya ga wata tururuwa, tururuwa ta ɗauko ƙwayan hatsi a bakinta. Tururuwan nan ta zo bakin teku, tana zuwa bakin teku sai ga kwaɗo ya fito a cikin teku.
Kwaɗon sai ya buɗe bakin shi, sai wannan tururuwa sai ta shiga ciki. Annabi Suleiman abin ya bashi mamaki. Tururuwa kawai ta shiga cikin bakin mai kwaɗo, sai kwaɗo ya shiga cikin ruwa. Can an daɗe sai kwaɗo ya fito. Kwaɗo yana fitowa sai buɗe bakin shi, sai tururuwa ya fito. Tururuwa yana fitowa, sai kuma Annabi Suleiman bai ga wannan ƙwayan hatsin a bakin shi ba. A'a, washe gari Annabi Suleiman ya ƙara ganin haka. Kwana na uku ya gani. Ai kusan Allah subhanahu wataala ya hore wa Annabi Suleiman yana magana da halittu da dabbobi. Sai Annabi Suleiman ya ce, "Kai tururuwa, me kika shiga kika yi a cikin tekun nan kuma naga kwaɗo ya ɗauke ki a bakin shi ya shiga da ke cikin teku?" Sai buɗan bakin tururuwa take cewa a cikin ƙasan tekun nan akwai wata macijiya wacce take makauniya ce, kuma tana cikin wani dutse, dutsen zagayayye, ba za ta iya fitowa ba, babu ta inda za ta iya fita ta nemi abinci. Shine Allah subhanahu wataala ya ɗaura min kullum zan dinga zuwa in nemo abinci da zan kai mata, ni kuma ba zan iya shiga cikin teku ba tunda ni ba ɗan ruwa bane. Sai Allah ya hukunta kwaɗo ya ɗauke ni ya yi smuggling ɗina a bakin shi, tunda shi a ruwa yake rayuwa, ya kai ni zuwa inda zan je in bata abincin, sai na fito. Wannan ya nuna maka babu abin da ya gagara Allah. Duk damuwar mu da muke da ita, mu yi ƙoƙari mu baje kolin ta a yau, mu yi ƙoƙari mu faɗe ta. Kuma daga cikin sharaɗin addu'a da ake buƙata, ya kamata mutum ya kasance zuciyar shi ta kasance munkasiran, zuciyarka ta karye, zuciyarka ta raunana, zuciyarka ta nuna ta kusanci Allah subhanahu wataala. Sannan in an samu dama, idanunka zai iya fitar da hawaye. Wannan abu ne wanda yake mai kyau, kuma mu yabi Allah subhanahu wataala yabo wanda yake na kaiwa ƙarshe. Akwai ruwaya cikin Sunan na Abi Dawud, cikin Sahih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shigo cikin masallaci, sai ya ji wani yana addu'a: "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي." Idan ka ji addu'an nan, akwai yaban Allah, yabo ya kai yabo. Yayin da wannan bawan Allah ya faɗa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai, sai ya ce: "Ushhidukum, ina shaida muku, qad ghufira lahu, qad ghufira lahu, qad ghufira lahu." An gafarta mai, an gafarta mai, saboda ya yabi Allah. Kada kawai ka zo ka dinga cewa ya Allah kaza, ya Allah kaza, ya Allah, ka yabe shi. Ko ya hayyu ya qayyum ya zal jalali. Waɗannan ya hayyu ya qayyum ismullahi al'azam kenan bittifaqil ulama, wanda in ka duba Alqur'ani mai girma, ayoyi kusan guri guda uku sun zo, Allah subhanahu ta'ala yana labarta mana waɗannan sunaye. To idan mutum ya yi amfani da ya hayyu ya qayyum, akwai hadisi cikin Sunan at-Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alizu bi ya zal jalali wal ikram." Ku dinga amfani da ya zal jalali, ya ma'abocin daraja, wal ikram, da girma. Ku yi amfani da su yayin da za ku roki Allah. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, al fulus. Idan fulus ne damuwarka, duk abin da kake tunanin zaka faɗa, ka yi amfani da waɗannan kalmomi. Don girman Allah mu taimaki kanmu, sannan mu taimaki ƙasar mu Najeriya. Sannan wannan bawan Allah, aminin mu kuma mutumin kirki, kamar yadda muka ji yan uwa suna ta faɗa, shi distinguished Senator Shehu Buba Umar, wanda lallai ba za mu manta da shi a cikin addu'o'in mu ba. Dan Allah yan uwa, musamman waɗanda muka taho tare da su da waɗanda ma ba mu taho tare da su ba, muna bara addu'a Allah subhanahu wataala ya kare shi da dukkan wani sharri, dukkan wata.
Sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, akan abin da yake yawaita shigar da mutane gidan aljanna, sai ce taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kuma kyakkyawan hali. Ka zama mai kyakkyawan hali, maganan hayaniya ba naka ba ne. Allah ya gafarta mana, Allah ya datar da mu. Ƴan uwa musulmi, dan Allah idan mun gama cin abinci mu kalli alƙibla, mu yi abin da ya zo da mu, mu taimaki kanmu, mu ma kanmu addu'a, mu ma duk wanda ya dace mu musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana bukatunmu, kuma Allah ya shirya mana ƴaƴanmu, Allah ya shirya mana su, Allah ya shirya mana su, Allah ya datar da mu. Na'am. A nan za ka yi, in za ka samu wani wajen da za ka keɓance ne ka je wajen nan, kuma akwai zafi, wajen 40 something degrees ne, amma za ka iya zama a nan ka keɓa. To in mutum ba yana daga cikin ƴan uwan adawa ba, me zai hada shi da dutse? Eh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina yajin nan?
Ba yaji.
Ba ka yi.
Allah shi.